Asiri ya tonu. Yanzu-yanzun an yi yunƙurin kashe shugaban ƙasar Burkina Faso bayan da aka ba sojojin fadar gwamnati kowanne dala biliyan 5-5 domin su halaka shi. To amma kuma a ƙarshe lallai suka karɓi wannan kuɗin, sannan kuma suka ƙi kashe shi. Tun da aka ce lallai an yi juyin mulki a ƙasar Burkina Faso da Nijar da Mali, to lallai Turawa da dama suna shirya munafuci akan waɗannan shugabannin ƙasa domin su samu su ga sun kau da su. To amma kuma har yanzu Allah bai cika musu burinsu ba, musamman Ibrahim Traore. Kowa ya san cewar lallai an fi yawan kawo mai hare-hare daga lokacin da ya karɓi mulki a ƙasar Burkina Faso zuwa yanzu. Aƙalla an kawo mai yunƙurin juyin mulki sau 28, amma kuma lallai ba a samu nasara ba. Abin da zai baka haushi shine su kuma wannan masu yunƙurin juyin mulki har yanzu ba su haƙura ba, suna nan kan bakansu, suna son lallai sai sun hamɓarar da wannan gwamnati. Sai dai wani lokaci ana gudun tsautsayi, domin da dama za ka ga an tasa ka gaba, ana son lallai a yi ma wani aika-aika. To a ƙarshe sai ka ga tun kana samun kariya, wani lokaci Allah yana kiyayewa, wata rana tsautsayi zai iya faɗa ma ya zamanto lallai an samu kuskure, wannan aika-aika ta faru. Abin da zai baka haushi shine idan gwamnatin farar hula ce aka kafa, za ka ga baka samu sauƙi ba. Sannan idan na soja ne wanda ake ganin ya yi amfani da ƙarfi ya karɓa, to shi ma za ka ga dai sauƙin bai samu ba. Dole sai ka samu maƙiya wanda za su ci gaba da shirya ma makirci, domin dama waɗannan gwamnatoci guda uku an kafa su ne domin lallai duk a kauda wata matsala da ke faruwa a cikin ƙasa. Sai dai dama babban matsalar yanzu da ke damun Afirka shine wannan hare-hare na 'yan ta'adda wanda suke kawowa babu gaira babu dalili, domin ba wata rana da za ta fito ta faɗi ka shiga kafafen sada zumunta ko gidajen rediyo ko gidajen talabijin lalle baka ji labarin cewar an kama wa'innan 'yan ta'adda ba, ko kuma a'a sun kai wani mummunan hari wani guri. Domin dai kowa ya san cewar cikin watan da ya gabata 'yan ta'addan nan suka kai wani mummunan hari a ƙasar Mali, inda suka kashe jama'a da dama da kuma sojojin ƙasar, wanda a lokacin har ministan tsaro shi ma suka kashe shi. Wanda duk da haka 'yan ta'addan nan a lokacin ba su suka samu nasara ba, gwamnatin ƙasar Burkina Faso ne ta samu nasara a kansu, tunda an kama da dama daga cikinsu, wasu kuma har yanzu suna nan suna tsare, wanda kuma ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike domin a tabbatar haƙiƙanin daga inda ake turo su. Sai dai wani lokaci irin wannan 'yan ta'adda ko da an kama su, ba ka jin sahihin daga ina suke zuwa, kuma ko da a ce ma sun faɗi inda suke zuwa, to za ka ga su asalin wanda suke turo sun za ka ga ba a kama su. Domin dai kowa dai ya san cewar a kafafen sada zumunta lalle muna gani ana hira da shugabannin 'yan bindiga kala daban-daban ko kuma yaran 'yan bindiga kala daban-daban, musamman jami'an tsaron ƙasar nan tamu Najeriya, inda za ka ga wani lokaci kamar shugaban 'yan bindiga Bello Turji ana yawan kama yaransa. Wani lokaci za ka ji kuma lalle an tattauna da su, inda za su ce lalle su yaran Bello Turji ne. Wani ma za ka ji ya ce lalle Bello Turji yanzu yana guri kaza. To amma abin da yake ba mutane mamaki, sai ka ga har yanzu lalle an kasa zuwa a kamo shi, yadda ka san ana jin tsoronsa ne ko kuma a'a ya fi ƙarfin hukuma ne, shine jama'a suke ta tunani. Wanda kuma an san cewa lalle ba wai ya fi ƙarfin hukuma ba ne, lalle in an tashi murƙushe shi lokaci ɗaya za a iya murƙushe shi. Idan ba ku manta ba, jihar Katsina da jihar Zamfara, wannan jihohi guda biyu, za ka ga kusan duk shekara ne sai an yi sulhu da 'yan bindigar nan domin a samu zaman lafiya. To amma abin da zai baka haushi shine da an yi sulhu da su a jihar nan, sai ka ga sun tsalle sun koma waccan jiha. Abin da suke yi kenan, suna yin fasin fasin, wanda kowa san cewar shekarun baya suka wuce kaɗan jihar Kano kwata-kwata 'yan bindiga ba sa kawo mata hari. To amma abin da ya ba mutane mamaki shine sai daga baya bayan nan kuma aka ga 'yan bindiga yanzu sun gane shiga jihar Kano, wanda kuma aka fito aka kira da Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, cewar lalle ya ɗauki mataki akan wani 'yan ta'adda da suke kawo har-hare. To amma kuma gwamnan lalle babu wani mataki da ɗauka kwakwara, wanda kuma a ƙarshe wannan har-hare na 'yan bindiga yanzu ya zo ya yawaita a jihar Kano.
Kowane lokaci, kamar yadda muke ga muku shine, lallai shi fa wannan aiki da kuke gani, lallai sai an tashi tsaye, jami'an tsaro su iyayen su, sannan su ma talakawa su tashi tsaye su ba da haɗin kai, sannan masu yi musu informer, to dole su ma lallai su kiyaye su daina musu informer, tunda sun san cewa lallai taimakon ɗan ta'adda shi ma wannan ta'addanci ne. To amma kuma za ka ga mutanen mu suna sane suke irin wa'innan abubuwan, ba wai rashin sani ne ba. Abin da zai baka haushi shine wai sai fa an kama mutum ya riga ya shiga hannu, daga baya sai ka ga ya fito yana neman ceto cewa lallai a taimake shi ko kuma a'a, wannan abin da lallai kuskure ne.
Da ka saurari abin da ke faruwa a ƙasar Burkina Faso, ka mun sharing na bidiyon nan, ka kuma saka min ra'ayinka a comment section. Wato daga yin juyin mulkin Ibrahim Traore a ƙasar Burkina Faso yanzu shekara 3, ya tsallake yunkurin kisa guda 28 ta hanya daban-daban. Sun bi duk wani ka'ida da wani tsari da za su kashe sa. Sai dai wannan yunkurin kashe san ya sha bamban, saboda an bi sojojinsa masu bashi kariya, an ba su dala miliyan 5 5 su kashe sa. Suka karɓe kuɗin, suka je kuma suka sanarwa shugaban ƙasa, gashi fa an ba mu kuɗi mu kashe ka. Sai na kwatanta wannan yunkurin kashe san da aka yi, to da a Najeriya ne, me zai faru? Ibrahim Traore a shekara ɗaya ya mai da reserve ɗin ƙasar Burkina Faso dala miliyan 2,000, 2,000. Ya biya musu bashin da ƙasashen Turai suke bin su daga kashi 100 zuwa kashi 28. Bacin haka ya kora Turawa masu yin handama a ƙasar nan, ya kawo musu tsare-tsaren da ta kai ta kawo 'yan ƙasar Najeriya suna zuwa neman arziki a ƙasan. A yanzu ƙasar Burkina Faso tana list ɗin ƙasashe 10 mafi ci gaba a ƙasashen Afirka. Kuma Burkina Faso nan gaba ɗayanta bata wuce girman Kano ba a girma gaba ɗaya. Ba ta da komai a tsammanin su, amma suna da gold, suna da uranium, suna da abubuwa kusan guda uku wanda duniya tana buƙata a halin yanzu. Kuma sai da ya nuna musu suka gane zahiri. Sai sa idan an zo kashe sa ba sa ba da dama, ba sa ba da wasa. Sai nake kwatanta idan wannan kuɗin aka ɗauka aka ba ɗan Najeriya aka ce to ka kashe shugaban ƙasanka, me zai faru? Na san kuna son labarin Kim Jong Un, Xi Jinping, wa'annan manya-manyan shugabannin, kuna son jin labarin su. Sai sa na je na kawo muku wannan labarin. Ni ma ina son ku burge ni wurin saka min ra'ayinku a comment section, haka kuma ku min sharing na bidiyon nan.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An tashi lafiya yan uwa? Ya kuke? Abin da ke bani dariya shine bisa ga wasu sai su taho suna muna barazana, suna zage-zage akan mun riƙe ra'ayinmu, mun ce sai Bazoum, kuma mun ce muna biyayya. Shin da mu da ku wa'anda sun ka taho, shi kuma wannan wanda ya tara mu ya ce mu riƙe mai Bazoum amana, mu bi umarnin shi, haɗa umarnin uba ne haka bi, ɗa umarnin uba ne haka bi, in shi na son ya zamna laya, in yana son ya ƙare laya. To mu mun bi umarni. To yanzu kun zaka saboda mun riƙe ra'ayinmu, eh, mun riƙe ra'ayinmu, kun ce mu ba mu da kirki, ba mu yi muku biyayya. A'a, mu ho wannan tsoho har yanzu muna mai biyayya, shi ya azamna. Yanzu in mun ka zo an ka tara mu huri guda bisa ga adalci, in tsohon ne ya dibe mu ya dibe ku, suwa zai ɗauka masu adalci? Kuwa kun yi kun mai da maganar tsohon nan maganar banza, saboda ya ce ga inda za a tsama, mu kuma mun tsamna a nan, ku kuma kun ce a'a, ba ku mai biyayya. Kun to kuna zagin wanda ya kawo muku, kuna ganin kun yi adalci. Mu muna nan kuma in ana son a ce mu bar sai Bazoum, mu bar ra'ayin Bazoum, muna da sarakai, muna da wakilai, muna da shugabin ne wa'anda ƙarƙashin su ne muke. Yau in sun kai kira sun ka ce suna buƙatar mu, sai mun zo, kuma sai mun saurare su, kuma sai mun yi musu biyayya. To ku muna tare, kun ka zaka kun ka ce a'a, wattan tahiya da muke tare mu barta, ku kun bi gawa ga hanya. Shi kuma har yanzu wannan wanda ya ajiye mu wannan wuri ya ce mu yi biyayya, mu riƙe amana, ba mu ji wani kalami a bakin shi ba. In ko muna son mu ji kalami a bakin shi, kawo da ni gaya muku na, muna da sarakai, muna da wakilai, muna da hakimai, muna da mayya. A bi gari gari a gaya musu dalilan da za mu barin tahiyar Bazoum, a gaya musu hujjojin da za mu cewa ba mu sake cewa sai Bazoum. To in ba a kawo mana wa'annan dalilai ba, a bisa ɗa mai biyayya, a bisa ɗa mai son yayin respectan ɗin kalamun ɗin wakilan shi da mayyan shi, to mu muna nan matsayin mu, sai Bazoum yau, sai Bazoum gobe. Masoya Bazoum, Naku ne Kumandan Sharibu yau da gobe. Wallahi amana, amana abin riko ce, amana kuma abin tambaya ce zuwa ga mahaliccinmu. Wallahi yau in mun ka zo an ka tara mu duk mu masoya Bazoum, an ka tara mu gaba da wannan tsoho wanda ya tara mu, in ya dibe mu ya dibe wa'ancan, zai gano da cewa mu ne masu amana, mu da ya aje nan. Wai bale kai kwaɗo na Atukube, kana ta huci, kana wani huci. Wai mun ce to, mun ce muna nan sai Bazoum. Wannan da kuka so ba mu so ne, kuma ba mu muna nan akan umarnin shi, sai an dawo an yi mana bayani. In ba mana bayani ba, muna nan sai Bazoum yau. Kuma ina kira gare ku dan Allah dan Annabi, masoyan mu, duk wanda ya zage ku, ku miƙa ma Allah cigiya ta akan dai ra'ayinku na Bazoum. Duk abin da za a faɗa mana, a faɗa mana. Amma gashi yana gani, Allah na gani, wallahi Allah na gani. Ana traiter mun da komi da komi saboda ba mun riƙe ra'ayinmu muna biyayya, sai a ce muna a'a, wai mu ba kaza ba ne, mu ba kaza ba ne. Ku yi haƙuri, lokaci ne. Gaskiya na nan na bayyana, gaskiya na nan na bayyana. Sai Bazoum yau, sai Bazoum gobe, insha Allah. Muna jinjina muku. Amma yau fa an ka zo gaba ga tsohon nan, ya dibe mu ya dibe ku, zai ce mu ne a ɗiyan ƙwarai, mu da an riƙe da amana, wallahi.
Watakan ƙasar Amerika tunda take a duniyanta taɓa taro mahaukaciyar ƙasa ba kamar ƙasan Iran. Ba ta taɓa taɓo ƙasa wanda ba su ji ba su gani ba kamar ƙasan Iran. Tunda take a duniya ina ga ba ta taɓa taɓo ƙasa daidai da ita ba ko wanda ta fi ta zarewa kamar ƙasan Iran. Kuruwa gani fa kai, duk duniya babu wanda ya taɓa tunani Iran tana da wannan ƙarfin da ta gwada ma ƙasashen nan. Ita kaɗai fa take faɗa da ƙasashen Larabawan nan, ta haɗa da ƙasan Amerika, sannan ta haɗa da ƙasar Isra'ila, ƙasan da ake ji da su a duniya, ƙasan da ake cewa suna ɗaya daga cikin the most powerful country a duniya, cikin ƙasar Isra'ila. Aka zo aka haɗa da gaba ɗaya ƙasashen Larabawan nan, aka zo aka haɗa da uwarsu ubansu gabaki ɗaya, watan shugaba gaba ɗaya, watan ƙasar Amerika. Amma gabaki ɗaya haka Iran take fafata da su kuma take musu mugun barna. Iran ta ɓaro mata babban hatsabibin jirgin drone ɗinta, watan MQ-9 kenan, ya yi kusan dala biliyan 1. Wannan drone ɗin da kuke ganin sa wurin dala biliyan 1 duk kwara ɗaya. To Iran ta ɓaro wurin dozin biyu kenan yanzu haka a wannan jiragen, wanda wannan jirgin shi kaɗai ne America take amfani da shi domin ta kakkaɓo wannan drone ɗin da ake da shi Shahed kenan. Wannan drone ɗin ƙasar America wanda Iron Defense System ɗin ƙasar America baya ganin sa, radar ɗin ƙasar America ba ta ganin sa, radar ɗin ƙasar Isra'ila ba sa ganin sa, air defense ɗin ƙasar Isra'ila ba sa ganin sa. Watakan duk inda Iran ta harba target ɗinta da wannan Shahed ɗin sai ya kai, kuma sai ta samu target. Wannan hatsabibin drone ɗin ƙasar America wanda ake kiran sa MQ-9 shi kaɗai ne yake iya gano wannan Shahed ɗin, kuma ya kai kusan dala biliyan 1, wanda Shahed ɗin ƙasar Iran shi kuma dala 20,000 ne kacal. Ta ya za ka yi amfani da abin dala biliyan 1 sannan ka lalata abin dala 20,000? Wannan asarar ma ya wuce ma ka ce za ka kwatanta shi, asarar ya wuce tunani ma gabaki ɗaya. To a yanzu haka Iran ta lalata wannan MQ-9 ɗin kusan dozin biyu kenan, wanda ta lalata wurin 20 wanda America take da shi a ƙasanta kenan, Iran ta lalata shi, wanda shi yasa dole ƙasar America ta fito ta nemi sulhu da ƙasar Iran, wanda ba a taɓa tunanin Iran za ta kai wannan limit ɗin ba fa, saboda hauka da kwarkwancewa da Iran take nuna ma ƙasar America. Yanzu a gidan talabijin ɗin ƙasar Iran ma, gidan talabijin ɗin ƙasar Iran ma, abinda ake nuna program yanzu haka ana koya musu harba bindiga da live akan television, live a gidan TV, gidajen jaridu, komai za a ga abin da ake koya ma jama'a kawai live, yanda za ku harba bindiga, yanda za ku yi service ɗinta, yanda za ku komai, saboda suna so gabaki ɗaya mutanen garin kowa ya shirin kare kansa, kowa ya shirin ɗaukan bindiga domin yakan Turawa in sun ce za su shigo musu cikin ƙasa ko ta wani hanya. Watakan dole dole ma sai ka koyi harba bindiga dole. Direct abin ya ban mamaki da naga bidiyon nan fa, wa a gidan TV ne aka fito da bindiga, ana cocking ɗinta, ana service, ana nuna mutane ga yanda zaka aje position ɗinta in zaka yi harbi, in ka harba ga yanda zaka canza, ga yanda zaka canza magazine, ga yanda zaka wa a gidan TV ake wannan abun. Kusan cewa Iran ta kai kololuwa wurin kai idanta a kulle yake kawai, raga take so ta yi da Turawa nan, ba wasa ba. Raga-raga take so da duk wanda ya shiga gabanta a nan lokacin. Shi yasa ba dan Allah ba suka fito suna neman taimako, suna neman sulhu da kasan Iran, kuma duk duniya sun ki taimaka musu akan wannan abun.
Jama'a, kun ji irin yadda aka haɗa baki domin a ha'inci wannan shugaban ƙasa Ibrahim Traore.
Amma kuma Allah ya ba shi kariya. Ko da wani lokaci, kamar yadda muke gaya muku dama, duk in an ce za a yi juyin mulki, to za ka ga lallai da wasu na jikinka ake haɗa baki a maka wannan juyin mulki. Tunda dama kun san mutane yanzu gaba ɗaya rayuwarsu ya riga ya koma cin amana. Za ka ga mutum ka ɗauke shi tsakani ga Allah, kuma kai kana ganin ba zai taɓa cutar da kai ba. To amma a ƙarshe sai ka ga an haɗa baki da shi an cutar da kai. To sai dai wa'innan mutane lallai da aka so a haɗa baki da su a cutar da wannan shugaban ƙasa sun yi abin da ya kamata, wanda kuma sun ba da gudunmuwa inda ba su yarda da wancan aika-aika da ake so a yi ba. To kuma kaga wannan shugaban ƙasa ya kamata yanzu ya ƙara riƙe su hannu biyu, sannan kuma ya ƙara musu muƙami, sannan in son samu ne a ce ya ƙara musu albashi, domin duk mutumin da aka ce yanzu ana ƙoƙarin a kashe ka kuma lalle ya ƙoƙari ya baka kariya, to kaga lalle wannan sai ka ɗauke shi babban masoyinka fiye da ma ɗan uwanka. Tunda yanzu inda a ce yanzu yadda suke a fadar shugaban ƙasa, wancan mummunan tayin da aka yi musu sun amsa, to da tuni kaga sai wani labarin ba wannan ba. To kuma kowa san cewar lallai juyin mulki ba ƙaramin haɗari gare shi ba, da matuƙar wahala a yi ma juyin mulki ka ƙara rayuwa cikin jin daɗi. Tunda wani lokaci ma wajen juyin mulkin nan, idan ka ƙaddara an yi musayar wuta kan sojoji bai haɗu guri guda ba, akan iya kashe ka kai shugaban kai tsaye. In kuma haka bata faru ba, to za a iya kama ka a ɗaure ka, wanda kuma a ƙarshe sai an manta da layinka, sai lokacin da aka kafa wata sabuwar gwamnati sannan sai lokacin da aka kafa sabuwar gwamnati sannan za a iya tunawa da kai, ko sakin ka ne sai a sake ka. Tunda yanzu kuna gani da dama yanzu inda aka yi juyin mulki, lalle wanda aka yi mai juyin mulkin suna nan a tsare, wasu ma tuni sun rasa rayuwarsu. Kuma irin wannan juyin mulki, ku sani a wa'innan ƙasashe da aka yi juyin mulki ba wai wannan shi na farko ba, a'a, dama can ƙasashen nan an sha yin juyin mulki. To sai dai ko da wani lokaci shi dama yanayi haka yake zuwa. Wani lokaci jama'a kaga wanda zai hau mulki a wannan lokaci kaga ya daidai da ra'ayinsu, wani lokaci kuma kaga a'a, jama'a ba sa son mutum. Tunda yanzu ba wayannan ƙasashen da aka yi juyin mulki ba, hatta ƙasar nan namu Najeriya, shekaru da dama za ka ga 'yan ƙasa suna fitowa suna kira akan sojoji su yi juyin mulki. To amma sai dai shi shugaban sojoji na wancan lokaci wanda aka saukar, lallai ya ce shi ba zai ci amanar ƙasa ba, lallai ba zai juyin mulki ba, tunda ya ce lallai juyin mulki cin amanar ƙasa ne, kuma duk wanda ake ganin sun yi juyin mulki lallai ana kallon su da cewar sun ci amanar ƙasa ne. To amma da dama wasu suna gani ai cewar ko da baka yi juyin mulki ba, ko da zaɓar ka akai, lallai za a iya zaɓar ka ka ci amanar ƙasa. Domin yanzu kun ga irin rashin tsaron da bamu da shi, musamman a ƙasar nan tamu Najeriya, yanda 'yan ta'adda kullum suke zuwa suke kama jama'a, suke shiga da su dazuzzuka, wasu ma su rasa rayuwarsu a hannunsu, wanda da dama wasu ma suna ganin ai hakan cin amanar ƙasa ne. Domin duk wani shugaba lallai haƙƙin al'umma suna kansa, shine wajibi ya kare rayukansu sannan kuma ya kare dukiyarsu. To amma yanzu da Allah irin wannan faɗace-faɗace da ake da kowane lokaci da sace-sacen da mutane da ake kullum, yanzu dan Allah dan Annabi, idan aka ce yanzu duka wannan abubuwa da suka faruwa, lallai yanzu shugaban ƙasa a ce ka kaddara ma a nan duniya ba a lahira ba, a ce shine zai biya diya na jama'an da ake kashewa, to ni ina ganin kwata-kwata har ya sauka a mulki ba zai iya biyan diyan rayukan da ake kashewa ba. Domin ni ban ce maka wata ƙasa ba, amma musamman yanzu ƙasar nan tamu Najeriya, irin ɓarnar da 'yan ta'adda suke yi wa talakawa lallai ta riga ta yawaita. Abin da zai baka haushi, su fa 'yan ta'addan nan, kar ku manta, talakawa ne suke wannan abun, kuma saboda tsabar jahilci suke kama 'ya'yan talakawa 'yan uwansu suna kashewa. Wanda kuma da a shekarun baya za ka ga duk irin wannan zaluncin lallai babu shi, ana samun sauƙin sa. Wanda za ka ga koda 'yan bindigan nan masu garkuwa da mutane za ka ga sun kama wani, to za ka ga wani babban ɗan siyasa ne ko kuma wani babban mai kuɗi ne, wanda dama in an kama shi garanti za a samu kuɗi hannunsa. To amma yanzu saboda abin ya riga ya zama jahilci, sai ka ga yaro ƙarami almajiri, 'yan ta'addan nan za su tare shi a hanya su kama da sunan sun yi garkuwa da shi, kuma su buƙaci wancan miliyoyin kuɗi. To saboda ko da wani lokaci kuma mutanenmu yanzu ba su son lallai su mutu su bar wannan duniya, to idan suka buƙaci wannan kuɗi za ka ga an shiga an fita da ƙyar, wani lokaci ake haɗa wannan kuɗi a ba 'yan ta'adda. Sannan kuma wani lokaci in suka tashi sakamako na wulakanci su muku, sai kuma ga wanda suka kama ɗin a lokacin sun kashe shi, babu yadda za a yi. Abin da zai baka haushi, wani lokaci za ga Ko da haka ta kasance, ka kaddara an yi garkuwa da mutum, za a je a gaya ma jami'an tsaro. Wani lokaci idan suka bincike suka fahimci cewar lalle asalin 'yan bindiga ne, kuma inda mutum yake daji ne, to za ka ga lalle ba za su iya shiga dajin nan lalle su je su ceto wanda aka sace ba. To amma idan aka samu kuskure cewar lalle wannan wanda aka yi garkuwa da shi din, a'a, yana a cikin gari ne an aje shi, to a ƙarshe za ga da jami'an tsaro sun yi tracking ɗin nan, za a je a zagaye gidan da yake, wanda kuma cikin ƙanƙanin lokaci za a ga an ceto rayuwarsa. Domin ka san yanzu 'yan garkuwan kala kala ne, akwai masu garkuwa da bindiga wanda su suna daji suke zuwa su ɗibi mutane su tafi da su daji, a'a, ko kuma masu garkuwa da mutane wanda za ka ga wani ma maƙocinka ne, ya san ka, ka san shi, amma zai ɗauki ɗan ɗanka ya ɓoye ya buƙaci kuɗin fansa irin wannan. To shi yasa dama kuke ganin wannan rijista na layi da ake take da amfani. Ko da wani lokaci dama da an yi tracking ɗinka, lallai take yanke za a ga hotonka da sauran duk wasu bayananka, wanda kuma za a ga cikin sauƙi duk inda mutum yake lalle an je an kamo shi ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma ko da wani lokaci su masu laifin nan fa su suna ganin cewa lalle suna da wata hikima ne ko wayo wanda hukuma ba za ta iya kama su ba. Kuma kullum muna gaya musu cewa lallai abu ɗaya ne kawai za ka yi ka tsira, shine ka tsaya ka yi gaskiya, sannan kuma ka kama sana'a kamar yadda kowa ya kama sana'a. Amma matuƙar za ka sa ha'inci a rayuwarka, ba inda za ka kai, kuma dole asirinka zai tonu, kuma sai ka ga cewar abin da ba daidai ba a rayuwarka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.